Da kai duk ƙasan da ka je, sunanka bako ne, kuma idan kai dan Yobe ne, babu jihar da ta fi jihar Yobe a gurinka. Saboda haka addu'an da za ka yi saboda Yobe ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba, Yobe ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya, ya zama wajibi akan dukkan mai hankali. Dukkan mai hankali zai yi addu'a, domin mun ga ƙasashen da suka daidaita. Duk wanda ya je karatu Sudan zai baka labarin me yake faruwa a Sudan yanzu. Duk wanda ya san Libya da zai baka labarin me ke faruwa a Libya yanzu. Duk wanda ya san Syria zai gaya maka me yake faruwa a Syria. Duk wanda ya san Iraq zai gaya maka me yake faruwa da Iraq. Duk ƙasashen nan sun fi ƙasanmu nan ƙarfin tattalin arziki wasunsu, amma saboda rashin zaman lafiya sun ɗaiɗaice, sun zama mabarata a ƙasashen duniya. Wani abin da ake cewa refugees, refugees ɗin kamar IDPs ne wanda suka bar ƙasansu suka koma wani ƙasa da zama. To ba ma fatan haka. Saboda haka mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu ne za mu yi wa Najeriya addu'a, mu ne za mu yi wa jihar Yobe addu'a. Ci gaban Najeriya ci gabanmu ne, ci gaban jihar Yobe ci gabanmu ne.